Don samun sabon littattafanmu, danna subscribe sannan ka danna alaman ƙararrawa.
Assalamu alaikum masu sauraron wannan tasha, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Har yanzu dai shirin yana karanto littafin Matsatsibi, ci gaban littafin Kundin Tsatsuba, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai tashan El Ibrahim Production take ɗaukar nauyin kawo muku. Idan mai sauraro na biye da shirinmu da ya gabata, mun tsaya inda su Hasuf suka haɗa hannayensu waje guda suka buɗi baki a tare suka ce, mun kasance abokanan juna tun ƙuruciya, mun shaƙo da junanmu kuma ba ma rabuwa. Komai ruwa komai iska ya kai na zamir ga mu mun shaida mu shida da kai ne cikon na bakwai, shin kana tare da mu ko kuwa za ka ware daga cikinmu? Shirinmu da ya gabata nan muka dakata, yanzu za mu ɗora da yardar Allah. Yayin da Nazamir ya ji wannan jawabi daga bakin abokanansa sai zuciyarsa ta karaya, idanunsa akan nasu ya ce, ina tare da ku har abada. Zumuncinmu da soyayyarmu ga juna da ratsa jini da tsoka. Take suka rungume juna gaba ɗaya cikin kukan farin ciki. A wannan rana suna Zamir suka gama kimtsa kayansu don yin tafiyar da ba san inda za su je ba. Bayan sun tanadi dawakai da guzuri gami da kayan yaƙi, sai suka ɗunguma suka tafi gidan su Huzek don su yi sallama da mahaifinsa tsoho Marnus. Da shigar su inda yake sai suka iske shi a zaune yana shaɓar kuka. Gaba ɗayansu sai hankalinsu ya tashi, suka durƙusa a gaban Huzek. Suka durƙusa a gabansa. Huzek ya kama hannayensa ya riƙe yana mai zub da hawaye ya ce, ya kai abana, ina dalilin wannan kuka naka? Tsoho Marnus ya ce, ya kai ɗana, ka yi sanin cewa kai kaɗai ne nake da shi a duniya, ga sha tsufa ya riske ni ban ga aurenka ba. Yau dare ɗaya labari ya zo min cewar za ku yi tafiya mai haɗari. Ko da jin hakan sai Lizayya ta yi murmushi ta ce, ai komai da mai suka zo daidai muke da su. Ya ka bana, ni kam na yi sanin cewar a halin yanzu yanda kake da tarin zakakuran mayaka babu wata runduna za ta iya cimma da yaƙi. Sarki ya kyalkyale da dare ya ce, tabbas haka zancen ki yake yata. Domin inda na kasance azzalimi da tuni yanzu na mallaki duk ƙasashen da ke makwabtaka da mu. Sarki na gama faɗin hakan sai ga Jambu ya dawo ɗauke da wasiƙa, sai miƙa takardar ga sarki. Shi kuma ya baiwa maga takarda ya umarce shi da ya karanta. Take maka takarda ya warware ya fara bayani kamar haka. Daga jarumi Nazimir bin Halufa zuwa ga sarki Bahalil Bahfuz na birnin Mahazus. Gaisuwa tare da biyayya a gare ka, ya kai wannan sarki, kai sani cewar ni manzo ne daga sarki Bashakur na birnin Dahamul, kuma ya turo ni gare ka don komai ba don komai sai don na yanke kanka na kai masa, kuma na tafi da kyakkyawar ‘yarka Gimbiya da Zayya don ta zama sadakarsa. Ina mai shawartar ka da ka sa a yanko mini kanka, a haɗo da tare da ‘yarka a kawo mini domin na tsira da rayukan jama'arka, na tafi salin alin. Idan kuma ka ƙi bin wannan umarni, ni da baradana za mu shigo cikin birninka da ƙarfin tsiya mu cika umarnin sarkinmu. Tun sa'an da jama'a suka ji wannan jawabi, wannan wasiƙa a fadar, sai fadar ta yamutse da surutu da kuma al'ajabi. Sai da sarki Bahalil Bafus ya duka daka tsawa sannan magatakarda ya samu damar kammala karantawa. Yana gamawa ne sarki ya bushe da mahaukaciyar dariya, ita ma Gimbiya Lizayya tare da sauran manyan fadawa suka yi tsit. Lizayya ta dubi mahaifinta ta ce, ashe mahaukata marasa lissafi da tunani ba sa karewa a cikin duniyan nan. Yanzu in ban da batan zasira, yaushe wasu mutane za su iya tunanin cewa za su iya shigowa har cikin garin nan su yi mana wannan wulaƙanci? Sarki Bahalil Bahafus ya yi gyaran murya ya ce, ya ke ‘yata, aikin san shi maƙiyi har abada baya fitar da ran samun nasara akan maƙiyansa. Ke sanin cewa fiye da shekaru 20 baya, sarki Bashakur ya iya yin sa akan ya ga bayana, amma abu ya faskara. Sai yanzu ne kuma yake ganin ya yi cikakken shirin da zai iya samun nasara a kaina. Bai san cewar jiya ba yau bace, ni ma na yi shirin da ya ninka nasa. Sarki Bahalil Bahafus ya dubi Jambu ya ce, menene adadin waɗannan dakaru? Jambu ya ce, ya sarkin sarakai, ai gaba ɗayansu ba za su wuce 10,000 da ɗoriya ba, domin shugaban tawagar matashi ne ba zai fi shekara 20 ba, Shine jarumi Nazmir, sai kuma waɗansu mutum shida waɗanda su kaɗai ne suke da ƙidar jarumtaka a cikin dakarun. Kwalajin wannan batu sai sarki ya bushe da dariya ya ce, maza a rubuta takardar raddi a kaiwa wannan mara kunyar jarumi, kuma a shirya mayaka 100,000 su je su maishe da su abincin, wato su maishe da su abincin tsutsa. Nan da nan kuwa aka cika umarni, daga nan fara ta watse. Kashe gari tun kafin su jarumi Nazmir su aiwatar da nufinsu, suka ga an buɗe ƙofar birnin Mahzus, sai ga rundunar mayaka ta fara fitowa suna curowa sahu-sahu. Ko da suka gama jeruwa sai suna zama da suka ga yawansu sai zuciyoyinsu suka karaya. Huzaka ya matso kusa da jarumi Nazmir ya ce, kai anya kuwa, anya kuma mayi wannan yaƙi, duba yawan dakarun fa, na rantse da darajar mahaifina sun ninka musu 10. Nazmir ya dubi Huzaka ya daka masa tsawa ya ce, ka zama namiji mai ƙwarin zuciya, ai faɗuwar gaba asarar namiji ce. In dai muka ɗaure za mu iya gama da su a cikin sa'a 5. Kafin wani ya ƙara cewa wani abu, tuni jarumi Nazmir ya yi kukan kura ya saka dokinsa linzami. Dokin kuwa sai ya nufi tawagar dakarun sarki Bahalil Bafus a sukwane cikin mugun gudu. Ko daga nan hakan sai Huzak, Sharhili da Bagawan da Asuf da Ikram da Bardin su ma suka sakarwa dawakansu linzami suka bi bayan. Suna masu ƙoƙarin su riske shi kafin ya ƙarasa cikin abokanan gaba don kada su yi masa sarkin yawa su hallaka shi. Amma tuni jarumi Nazmir ya ba su rata mai yawa. Kafin ka ce mai tuni ya kusa ta cikin baraden sarki Bahalil Bahfus ya hausa da sara ba sassauci. Su kuwa suka yanyame shi kamar an sa kyanwa a tsakiyar karnuka. Sai dai wannan kyanwar ta zama wa karnukan alaƙaƙai domin sun gasa cin mata. Duk inda jarumi Nazmir ya kai sara sai kaga kawuna na zubewa, kuma duk inda ya dirfafa dole ne a dare hanya ta samu a gare shi bisa dole. Kafin su Huzair su ƙaraso tuni Nazmir ya yi wa rundunar mummunan ɓarna. Ai kuwa sa'an da su Huzair suka ƙaraso sai wurin ya ƙara har tsinewa da mummunar yaƙi ya rincaɓe, banda ƙarar maraje da ƙarar ƙarafa babu abin da kunne ke ji. Kafin dakarun nan mutum 10,000 masu taimaka su Nazmir su ƙaraso, tuni an gama da dakarun sarki Bahalil Bahfus gaba ɗayansu sun zama gawa. Ana gamawa da su ne aka ga Huzek ya dafa ƙirjinsa yana sunkuya ƙasa cikin yanayin jiri. Kafin wani daga cikinsu ya ƙarasa gare shi, tuni ya faɗi ƙasa. Ko daga nan hakan sai Nazmir ya kwarara uban ihu mai firgitawa, ya ruga gare shi, ya tashe shi zaune ya ɗora shi akan cinyarsa, sai ga jini na bulbulawa daga cikin ƙirjin Huzek. Cikin ɗamaucewa Nazmir ya girigar Huzek yana mai cewar, abokina, tashi mu da cikin tantina in sa maka magani, lalle za ka samu lafiya. A wannan lokaci ne su Sharhil suka ƙaraso gabansu cikin tsananin tashin hankali da matuƙar damuwa. Cikin ƙarfin hali Huzek ya riƙe hannun Nazmir, idanunsa na limshewa, hannunsa na karkarwa ya ce, ya kai abokina, ka gafarce ni, ba zan iya tashi ba, kuma kada ka ɓata lokacinka akan yi min magani. Tabbas tawa ta ƙare, mutuwa zan yi a nan. Ku yi haƙurin rashina. Idan ka samu ikon komawa gida, ka sanar da mahaifina cewar ga yadda tawa ta kasance, ya rungumi ƙaddarar rashina, na cika alƙawarina na izuwa masa da surukarsa. Lalle ka yi min wannan aiki, amana ce na baka. Ko da jin hakan sai Nazmir ya fashe da kuka yana mai cewar, na karɓi wannan amanar ka, kuma tabbas zan danka ta ga mahaifinka. Rufe bakinsa ke da wuya, idanun Huzaik suka kafe, ko ina jikinsa ya daina motsi. Kawai sai su ma su Sharhe suka durƙusa a gaban gawar suka fashe da kuka. Wannan shine abin da ya faru tsakanin dakarun sarki Bahalil Bahfus da su jarumi Nazmir. Sarki Bahalil Bahfus na tare da matarsa Munayya, wato mahaifiyar Gimbiya Luzayya, suna hira cikin nishaɗi. Sai ga Gimbiya Luzayya ta faɗo cikin yanayin tashin hankali. Ko daga nan hakan sai sarki ya miƙe zumbur ya tare ta yana mai cewa, ya ke rabin jikina, me firgita ki kika zo gare mu cikin siffar mara daɗin gani haka? Luzayya ta yi ajiyar zuciya ta ce, ya kai abana, ga ɗaya daga cikin masu gadin ƙofar gari can ya zo da mummunan labari cewar dakarunka da ka tura su guda 100,000 don su yaƙi maƙiyanmu, mutum bakwai kacal sun gama da su. Cikin firgici Bahalil Bahfus ya saki Luzayya ya ja da baya kaɗan ya ce, wace irin magana banza kike faɗa mana haka? Ya za a yi mutum bakwai su iske mutum 100,000 a cikin ƙanƙanin lokaci? Ai ko da mutum bakwai ɗin aljanu ne, aikin ya fi ƙarfinsu. A wannan yaƙi ne sarki Bahalil Bahfus Tare da 'yan majalisarsa suka zo kan ganuwa suka tsaya suna ganin abin da ke faruwa a filin yaƙi. Sai da aka kwana uku ana fafatawa ya zama na cewar an yi fata-fata da mutanen sarki Bahalil Bahfus. A lokacin ne Bahalil Bahfus ya hango fuskar jarumi Nazmir, kawai sai ya tuna da fuskar mahaifinsa, wato Sadauki Halufa. Nan take ya tuna da irin da Halufa ya kuɓutar da su daga kurkuku, sai hankalinsa ya da gunzuma, gumi ya tsatsafo masa. Ba zato ba tsammani sai aka ga Bahalil Bahfus ya sako daga kan ganuwar a guje, ya hau dokinsa ya nufi bakin ƙofar gari. Da zuwa sai ya dakawa masu tsaron tsawa ya ce a buɗe masa ƙofar. Jikinsu na rawa suka buɗe masa ƙofar, ya su kwani dokinsa ya nufi inda jarumi na zamani ke gumurzu. A lokacin saura 'yan tsirarun bardin wato baradan a filin. Ko da aka hango tahowar sarki Bahalil Bahfus bisa kan doki, sai kowa ya tsaya da yaƙin, aka zuba masa idanu. Cikin mamaki yayin da sarki Bahalil Bahfus ya zo gaban jarumi na zamir, sai ya ja tunga ya sauko daga kan dokinsa. Kashe gari tun da kafin alfijir ya keto suka fara jin hayaniyar dawakai a can ƙofar gari. Cikin hanzari suna zamir suka miƙe suka hau dawakansu cikin shirin yaƙi, suka nufi ƙofar garin. Da zuwa kuwa suka iske gaba ɗaya an kashe gawarwakin dakarun jiya. Tsaye akan dawakai dakaru 300,000 ne cikin mugun shirin yaƙi. Shi kansa Nazimir sai da zuciyarsa ta buga, ya dubi abokanansa guda shida, sannan ya dubi dakarun na mataimakansu su 10,000. Ya ce, yau fa abin na yi ne, maza ma afka musu maga abin da hali yayi daga nan zuwa magariba. Ai kuwa nan take kowa ya saki linzamin dokinsa, ƙura ta tashi, dawakai suka ƙara ƙaimi, sai ka ce gasar tsere ake yi, suka nufi ƙofar birnin. Ko da mayaƙan Bahalil Bahfus suka ga waɗannan tsirarin dakaru sun taso musu, sai su ma suka ruga gare su don su tare su kafin su iso. Ai kuwa sai aka gama a tsakiya, gamuwar da kowa ta zama matsananciya domin ta fi karan battar turnuƙu ko kuma ta fi rugugi, sai dai a kira ta annoba. Tabbas a wannan rana Nazamin da abokanansa sun nuna tsantsan jarumta. Cikin fushi Yalisa ta ce, to na ji ni matsoraciya ce, tunda ke jaruma ce, ai sai ki buɗe mana rijiyar ko? Wannan kuma aikin sarkin ƙarfi ne Gulzum, in ji Jafaru. Gulzum ya murtake fuska duk da cewa an yabe shi. Nan take ya sa hannu ɗaya da nufin ya ɗauke murfin rijiyar, amma sai ya kasa. Mamaki ya kama shi, ya saka hannayensa biyu ya takarkare iya ƙarfinsa da nufin ya ɗago murfin, amma sai ya kasa. Nan fa su Jafaru suka cika da mamaki, domin ba su taɓa ganin aikin ƙarfin da ya gagara Gulzum ba tun sa'an da suka shigo cikin kundin tsatsuba sai yau. Ko da ganin abin da ya faru sai Mazalish ta ce wa Gulzum, gafara nan ka ba mu wuri tunda ka kasa buɗewa. Gulzum ya ce, to ‘yar sarkin Mayu, ai sai ki jarraba ƙarfin mai tarki a nan magani. Mazalish ta daka masa tsawa ta ce, kar ka sake kira na da mayya, tunda ni ba mayya bace, kuma na baro mai tattawa a can mahaifata. Kawai sai Mazalish ta nuna murfin rijiyar nan da ɗan yatsanta guda, take wata siririyar iska ta fito daga cikin yatsan nata, ta ɗaga murfin rijiyar nan sama. Cikin firgici su Jafaru suka juya da baya suka rintuma da gudu, suka bar Mazalish nan tsaye gaban Ifritin ta kasa gudu na tsananin razana, sai ihu take yi faman yi. Ifritin nan ya sake ta karkarewa ya wanga bukatan bakinsa, sai da ya amayar da kusan mutum 1000, sannan hankalinsa ya dawo kan Mazalish, wacce har yanzu tana nan tsaye a gabansa tana ihu. Cikin zafin nama ya kawo mata wafta don ya ɗauke ta, ita ko ta goce cikin zafin nama, sannan ta rintuma da gudu ta nufi inda su Jafaru suka yi. Ifritin nan ya yi kuwa ya bi ta a guje suka kasa tsere. Idan ta yi gudun nan ta waiga bayanta sai ta ga Ifritin nan na dab da ita yana jeho hannayensa waje don ya cafko ta. Kawai sai ta ƙara ƙwalla ihu ta ƙara ƙaimin gudun nata. Haka dai suka ci gaba da gudun nan, Ifritin nan na binta har suka riski su Jafaru. Kuwar su Jafaru suka waiga suka katon Ifritin nan ya kusa cimma Mazalish, sai suka ƙara ƙaimin gudun nasu. Kawai sai wasu fuka-fukai guda biyu suka fito daga cikin Ifritin. Nan ya tayi sama ya riski Mazalish, ya laso ta da harshensa sannan ya haɗiye ta. Daga nan ya basu Jafaru ɗaya bayan ɗaya duk ya haɗiye su. A gaban kundin tsatsuba su Jafaru suka tsinci kansu, har yanzu jini na zuba a jikinsu sakamakon raunukan nan da ‘'yan munumunin aljanun nan suka yi musu. Kuma shafi na 14 ne a buɗe cikin littafin kundin tsatsuba. Nan take su Jafaru suka yanke jiki suka faɗi ƙasa su mamu. Sai bayan sa'a guda ne sannan kowannensu ya dawo cikin hayyacinsa. Yalisa ce ta fara miƙewa zaune ta dubi kowa ta ce, tabɗija.
Amma fa wannan karan mun sha baƙar wuya. Masharila ta yi tsaki ta ce, ai inda ma wahala ce zalla babu tashin hankali aida da sauƙi. Shi ko Jafaru sai dubi Mazalish ya ce, wai ke ina ƙarfin tsafin ki ne ya tafi ne? Me yasa biki cece mu ba daga wannan ifirtin ba? Mazalish ta yi murmushi ta ce, lalle yanzu na tabbatar da cewar kai yaro ne. Ai idan ka ji ana cewa ke gudu sa gudu ne bai zo ba. Jafaru ya ce, wai ina ruwan filfilawa? Ai ban san cewa guzumin na da gudu ba sai sa'an da ifirtin nan ya biyo mu. Kafin na waiga bayana tuni gulzum ya wuce mu. Lokacin da su Jafaru suka faɗa cikin shafin na 16 a kundin Tsatsuba, wato bayan iskar cikin kundin Tsatsuba ta zuƙe su, sai suka zanci kansu a cikin sararin samaniya, wata sabuwar duniya, kuma a ƙudundune cikin wata irin gagarumar guguwa, sai da zamana cewar ta tale su sama. Hannayensu da ƙafafunsu, gashin kansu ya tsefe sama kamar taron tsintsiya. Idanuwansu suka gwale, ƙofofin hancinsu kuma da bakunansu suka ƙara girma. Banda ihun azaba babu abin da suke yi. Kwatsam sai suka ga wata surar fuskar bil'adama ta samansu, wacce ta saje da kalar gajimare. Baƙin surar ta wangama tana mai ƙyalƙyala musu dariya. Al'amarin da ya ƙara jefa su cikin razana kenan. Mazalish ta fara ƙoƙarin haɗa hannayenta biyu waje guda don ta yi tsafi, amma sai abu ya gagara, domin ta kasa haɗa hannayen nata. Fuskar ta sake wangama baki a karo na biyu, ta ɓarkar da mahaukaciyar dariya mai tsananin firgitarwa, sanan ta ce, ni ce guguwar masifa kuma ni ce guguwar bala'i, duk wanda ya ziyarce ni sai na kai shi mahallaka dubu kai can ku. To mai sauraro, a nan littafin Matsatsibi littafi na ɗaya ya kawo ƙarshe, wanda ya rubuta littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini, sai tashin El Ibrahim Production ta ɗauki nauyin kawo muku. Domin barin shawarwari za ku iya tuntuɓa na ta wannan lamba 08106050146 daga naku El Ibrahim Production. Na gode.
Don samun sabon littattafanmu, danna subscribe sannan ka danna alaman ƙararrawa